Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Mata auren ce, ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yo ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya, waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne?
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri ba ne.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni, shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su. A
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa zaki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba za shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni, umma?
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shedaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummuna ta'ada da kike aiki. Wannan mutum.
Kuma dukkanin abin da ka sani ya faru, ta kwashe gaba ɗaya ko da lokaci. Ba abin da ta bari ɗalib shi wani babu shi.
To sanadiyar wannan dama malam ni ba san raina, amma saboda biyayya ta da shi yaya arba, shi yasa na haƙura duk abin da yi, saboda da magana sai ce ni magori bai taɓa haihuwa ba, sai na ce to ga ƴar. To kuma a wannan abu aka sa mun yi hawa da sauka ne da shi sosai.
Wato har yanzu dai har na inda na san shi.
Ai bai canja ba wannan, wallahi bai canja.
Yanzu dai sakin ya tabbata.
A tabbata.
To tun da saki ya tabbata ne daman yaro ne. Yana mutuwa sun kasancewa ta da ci na da daɗin wasa ba. A ƙi yarda ya ma bayyana ko ake. Ina bincike. Amma tun da hakan ta faru, kuma shi wanda ta aura ya so, kuma abin nan ranka ba, sannan ko ba a daidai aka yi shi ba.
Haka ne.
Duba da nas na shari'a. To sau haka nake ganin me zai hana shi yaron wajena yanzu ya fito ya neme ta, in ta ba shi shi na su su.
Ai malam, da abin da ka riga ka yanke ai duk ya gama. Ai kai ne uba a harkar. Ai tuwo na mai.
To
Duk wani abu da ka sani yanzu na mallaka ma kai kawai.
Babu, Allah ya saka alheri.
Ba komai.
Eh, wannan zuwan ya
Shi yana makaranta yanzu ko?
Eh, to yana makaranta. Yana makaranta.
An gama ai.
Da zaman na ce masa lalle in tura shi makaranta. Je ya ci gaba da karatu. Maganar aure kuma ba yanzu ba, domin in na bar shi a nan ya zauna.
Eh.
Wata fitina, ka san halin yan zamani.
Gaskiya ne.
Za ta iya faruwa ko kuma in shiga fitan da wajibi sai an tuntuɓi magana an girma na ya zube.
Alhamdulillah.
Sai na wuce.
To wannan yayi. Na ji daɗi kuma Allah ya saka da Malam.
Alhamdulillah.
Hajiya.
Tun da na ji kina ciki.
Ni wallahi sannan zuwa.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau. Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Amina.
Wato, Amina, wani abu ne ke tafi da ni. Yaya kuma haka sama ta kare rigima tsakaninki da kusanki? Ina yaban ki sallah, kuma ki kasa alwala. Ni ban taɓa jin wata rigima a tsakaninku ba. Kuma yanzu ya zo min da ƙorafin irin abubuwan da na ji ban ji daɗin su ba. Me yake faruwa ne?
Wallahi Hajiya, duk abin da ya gaya miki ba gaske ba ne ba. Kawai dai zance ne irin nashi. Ni fa yanzu Hajiya, a gidan nan ko girki ne baya ci. Baya kula ni, babu abin da yake min. Gaba ɗaya hankalinsa duk ya tattara shi ya mai da shi gurin mai waina.
Me waina?
Wallahi. Wallahi Hajiya, ban sani ba. A titi dai take talla da bokitin waina.
Me waina? Me waina? Gidan su waye? Kai, kai,
Waina ne take siyarwa a titi.
Kai, haba Amina, ki ji tsoron Allah. Ina mu sani na wata mai waina. Ai mu wasu ne kamata ya a ce yarinya irin rantsatsiyar duk yarinyar da je masa zai iya zuwa wajenta, ina shi ina wata mai waina, ana ai zub da girma ne. To bari zai zo ya same ni. Ni har yanzu sai nake jin zancen kamar ba gaske ba. To fa sani sarki ta waje na ce. Kuma ko da ya zo min da bayanin nan, farar da garaje ban nuna masa na yadda ba. Na ce sai na ji ta bakin ki. Ko dai zuciyarki ce take dan nuna miki wani abu kawai dai.
Abin da yake min a cikin gidan nan gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa, yana kan Allah Hajiya.
Zan iya yarda da ke, kwantar da hankali saboda namiji ba tabbas ne da shi. Amma babu wani abu, kwantar da hankali ki, zai zo ya same ni ta gidan. Idan kuma hakan ta kuma faruwa, kamo hanyar ki same ni ki gaya min. Zan ja masa kunne fiye da tunanin ki. Ya za ka zubar mana da mutunci da matsayinka da komai da darajarka ka dinga kula wata yarinya mai waina? Haba, to gaskiya bai kamata ba. Ke kuma abin da kike masa ki daina, kin ji ko?
Labari. Ai in gaya miki na yi wani sabon saurayi fari kyakkyawa. Wallahi haka nan kawai na gan shi a layin ya zo wuciya sai ya aika a kira ni na fito daga gida.
Taɓin zan ƙawata kenan. Kina ma na san kina son farin namiji.
Wallahi ga saje.
Kina da abin dariya wallahi.
Kamar ya ina da abin dariya. Ai ke ma kin san ina son namiji kyakkyawa.
To shi kenan, kuma Allah ya ɗora mu a danshin ku, Allah ya ba mu masu son mu.
Yaushe za ki je ki gan shi?
Haka da gaggawa? A tukunna dai ƙawata, an banda abinki ai mu ne manyan ƙawaye. Ko ban gan shi yanzu ba ya zama dole mu haɗu ranar biki.
Ko kin zo ganin shi kallo da.
Cap ijan, kika samu ma ko na samu wanda ya fi shi?
Anya kuwa kin ga kyan shi kuwa?
To ai abin na Allah ne. Abin na Allah ne ai.
Sai kin zo dai za ki ga kyan shi.
Ba matsala.
To ki gaida gida, ni dai zan tafi gida.
Shikenan, sai an jima, sai mun haɗu.
Da alheri. Sai mun dawo.
Me sai ka dawo? Ni fa ina da magana.
Me magana?
Akan magana auren nan da kace za ka yi. Wallahi mai gida ban yadda ba. Ban yadda da auren nan ba. Haka kawai yarinyar nan baka san me ya rabota da gidan mijinta ba. Haka kawai zaka ce wani zaka aure ta? To wallahi ban yadda ba, ban amince ba. Ba kawai.
Dan Allah ɗayan tambaye ki. Me yake damun ki ne? A ɗaki fari me kika yadda? Yanzu kuma kin zo min da wani irin baiban zance. Idan ƴan cikin ki ce, ai ba ƴan ciki na bace. Kuma da nake gida ɗaya kenan. Na biyu, da nake gida ban miki alƙawarin cewa da ni da ke za mu dawo mu dimin daiman ba. Ko na uku, addini ya bani daman in dai har zan adalcin yi mata huɗu. To kuma yanzu zan ɗauro tan kawo shine kuma zaki dibirbirje ki ce ke babar ba ke yadda ba saboda uwa ta ce ke.
Kai baka jin ma kunya, yarinya karama yan cikin cikin ka mai gida ka ce zaka aure ta ka kawo ta cikin gidan nan. Allah mai gida ban yadda ba. Ban yadda ba wallahi. Bari in gaya maka.
Ai ai duk namijin da kuma ya yadda ya auri mace guda ɗaya lare da ita, to shi ma ya banu ba shi da wani mafita a rayuwar shi. Amma ka haɗa ku huɗu rigis ta can dona duka can duka can duka can duka can, kowace da irin son take ma, amma aka haɗa ku mace guda ɗaya kullum kar ka gama yawo, namiji ya gama yawo. Ai mace ɗaya da lura ce ko ba ke ji? Saboda haka ina son ki sani Cewa wannan auren sai an yi shi, in ma za ki ba da kai bori ya hau duk harkar auren nan danka miki, ki ci abin da kika ci, ki ci riba da za ki ci. Ba wulaƙanta ki ne ba, ba ta amana ki ne ba. Yarinyar nan auro ta ba ba ta abinci zaki ba, ba akan ki za ta zauna ba, ba ki za ki bata ɗaki ba. Ha kawai ko ki adin mutane da masifa da bala'i. Ki wanda ki lallaba ni, ki bi ki ci abin da za ki ci, in ba ki kuɗi ki haɗo lefe da naki da nata, in ba ki yan kuɗaɗe ki samu alheri. Amma in kika bi a haka, wallahi sun matallahi ina gaya miki. In kin ga dai ina ƙaunar ki, ina son ki, ina son ki, ba abin da ba zan miki ba. Amma ki ba a hankali, ita da za a ƙaro ta a kawo. Kin fahimce ni? Ita ba a kan ki za ta zauna ba. Ba har ba ɗaya bare kanwa biyu, ke ce dai uwar gida, kuma da ke zai uwar gida, uwar gida. Allah ya kiyaye mu.
Wallahi ban amince ba. Duk wannan daɗin bakin da kake mun ban yarda da kai ba.
Allah.
Kuma ban amince da kai kuma ba zan sake amincewa da kai ba.
To, haka ne.
Dama ai namiji ba ɗan goyo ba ne. Wallahi namiji ba ɗan goyo ba ne.
Su su ma
Kuma duk matar da ta mai da namiji uba wallahi za ta mutu marainiya. Ai ban san mai gida zaka ci amana ta zaka ci mutunci na haka ba.
haka ne. Eh, saboda zan raya sunan manzon Allah yana zan ci amanar ki yar goyo.
Eh.
He na yi alquran sai na yi. Ha ta dija huɗu zan jera.
Yawwa, mai gida bayan fitar kaɗan. Na zauna ne nazari, na yi shawara, na ga abin da na yi bai dace ba. A kan ka je ka auro yarinyar nan, ka je ka kai ta wani gida. Gara ka kawo ta nan kamar yadda ka ce za ka yi adalci, ka haɗa muka yi adalci a tsakaninmu. Sai dai fa mai gida ina da sharaɗi.
Me sha?
Yawwa, sharaɗa na idan aka kawo yarinyar nan za ka gaya mata cewa shekarar mu 30 muna tare da kai. Duk muna da jajayen sawu, saboda haka duk wani umarni da za a karɓa a wajena za a karɓi umarnin nan. Shine sharaɗi na.
Gaskiya to wannan karki damu. Ita a kowane lokaci babba shi ke nema a kansa mutunci. Wannan ƙoƙari da ke nema an baki, amma ina son ki hikima. Duk lokacin da aka auro ta akwai abubuwa da zai su taso. Ke a matsayin ki na babba za ki danne kai ki ce a yi kaza a yi kaza, ko wani ku ce a bara mun kimiyya yi zaman ki ki huta amarya ban san damuwa ki, siyasa ki kai gobe ki kin daina girki a gida, ita za ta taimaki har iyayen da za ta gaya ba labari, ai ni ba kishiya aka kai ni gunta ba, uwa aka kai ni gunta. Akwai hikimomi daban-daban. Wani sa'in muna zaune a cikin gida ki ce a'a ni fa ai mata kaza ne a rabu da ni, ita ce yan zama ai mata kaza, ki nuna baki son kanki, ita yake so, kin gama da ita har abada. Ni kuma da an shiga ɗaki ne ninka miki abin da ne mata. Haka ne za ki dinga yi.
Haka ne mai gida. Na yarda na amince sai kuma sharaɗi na biyu.
Yawwa. To.
Sharaɗi na biyu za mu je da ni da kai da ita a je a ɗan yi gwajin nan da ake yi.
A'a.
Eh? A'a, mai gida.
Gwaji za a yi?
Gwaji mana na jini. A je a yi ɗan gwajin nan mu gani.
Wannan ya fi komi sauƙi. Da ma'aurata ma suna haka da duk wata hayaniyar bata taso ba.
Yawwa.
Yau kike so a je?
Shi ke duk ran da ka shirya mai gida.
Wani asibiti kika ware a je?
Mu je na gwamnati.
To ke ki wuce gaba duk abin da ake ki je kira baki wannan damar zan ɗauko ta mu je a auna mu.
To na gode. Na gode.
Akwai wani abu?
A'a shi kenan wallahi.
To.
Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Kina shiga ki duba cikin durowa akwai ₦20,000 na baki kyauta.
A'a, ta gida na kenan.
A'a. A'a to ai haka ake yi.
To bari in fare maka buɗa.
Yo dole. Na ƙara miki 10 alƙur'an.
Kai da Allah.
Allah wallahi.
To na gode mai gida, na gode.
A to ai da mun haka ake ta yi.
To shi kenan.
Rayuwa da kike jin ta da gani.
Eh.
Kin san Ubangiji yake ikon shi.
Eh.
Baka san hawa baka san sauka ba sai Allah ya kayyade wani da yana Sokoto zai zo ya ci amfanin ka ko ya ka ci da shi ka sha da kai masa sutura sai Allah ya kulla ya zo a yi.
Haka ne mai gida.
Ku kulli yomin tsakaninmu da ku tsakanin uwar gida da miji sai dai addu'a da fatan alheri ba wanda zai so ya je auro za ta damu uwar gidansa babu.
Gaskiya.
Duk wanda za ta da wallahi tallahi na gaya miki idan tun a waje na gane fitsararriya ce za ta wulaƙanta ki idan na saurari shan gidanki.
Shi kenan.
Amma na ga ibada ne mijinta ne Allah ya masa rasuwa.
Ba wani abu ya saka nake ɗan taimaka mata ba
Sai irin ganin halin da take ciki, musamman a irin wannan yanayin rayuwar. Saboda haka na ɗauko shi gashi gaki don in fahimtar da ku ku gane cewa tsakanina da wannan yarinyar babu wani abu.
Amma na ji daɗi wallahi sosai. Har ka sa na ƙara son ka. To yanzu yau dole ne ka ci girki mai daɗi. Me kake so in girka maka?
Jollof zaki dafa mana mai kyau. Shi ma Shi ma abokina Nura ai haka ya zo cikin nan nasa ba wannan.
Ba ka da matsala. Allah kai ma za ka ci jollof.
Shi ma yunwa yake ji. Miki.
Bari zan kira ka, ina zuwa, ina zuwa. Kai ma ka fiye gaggawa, ka bari in fito mana. Kana ina kai yanzu? Zo inda ake fakin mota ƙofar gidanmu. Kai, ana zo nan. Ina wai kana ji ina wallahi zan sallame ka a satin nan. Me haka? Haka aka ce ku yi aikin? Jibi tayoyin motocin nan ka ce ka wanke taya baka wanke mutane ba ka ce wai ka wanke. Ku mutane har abada ana neman muku abin da za ku ci abinci ba ku sani ba. Je ka dan Allah. Zo ka ja mana gate ɗin can, kar ka bar shi a rufe. Ka rufe min shi, kar ka bar shi a buɗe. Mutane kawai ko ana taimaka muku a baku na abinci kun zo kuna gaya mutane magana.
Babban mutum.
Ya.
Na ganka sai spark kake kai kadai.
Yes. Kamar ban gane ba.
Kaga sai hawa kake kana so.
To faɗi me yake bakin ka? Na ga da magana ka zo.
Gani na yau kayi kyau wallahi.
Baya halitta ce haka.
Na sani.
Me yake faruwa?
Amma kuma ai ka san wani abu? Ni ban saba ganin ka da manyan.
Hanya ba bakin ciki ka fara yi min babba.
Ba wani bakin ciki.
To haka ne mana.
To ni abun ne ya bani mamaki gaba ɗaya baka yi deserve da su ba.
Wallahi bakin ciki kake.
Kai ba ma sai na zo ba ne.
Dan da karan dan Allah yanzu aka wanke ta daren sai mu yi hirar da za mu.
Gaba ki. To jaka dai za ta
Ba ai ka san riga ta fita ka tsada.
Bakon mota.
Eh na yadda bakon mota kai da kake da jirgi?
Ka san me ya kawo ni? To kuma ka san da haka ka gani ba ma wannan surutun nake so.
Eh.
Ka san me yake faruwa yau?
Faɗi menene?
Na ga kai shiga arziki.
A da shiga tsiya nake?
Ita kake mana amma dai
To ai dama ni da ka gani ɗawisu ne. Kullum a wanka nake wallahi. Awa da Allah.
ka tashi a aiki mutum da yanzu ne ka gane?
Me ka haka dan Allah ka gaya mun kawai in san me zan maka.
Magana mutum ya ta zaka raka zuwa.
Wa sai da ka gani da tiyamu zaka ce mu je ka ɗauko taka mu je a ciki mana.
Mutum ya mana. To ai ni da ita ne da ita ka san da ai.
Kai lalazi ban ɗauke ka a wannan motar ba.
Wai kai me kashe ne
Ba kawai zama da 'yan shaye-shaye ne ya sa na bu. Ƙarewa kenan.
Za ka zo mu je koyaya.
Ba zan je ba.
To shi kenan kada ka je ni zan je.
Zo dai zo in taimaka maka.
Kamar ya ka taimaka ni ko ba zan je da kai ba.
Billahi a'a kasa ka zan yi ai shi yasa in ba sai na kasa ka ba Allah ya tsirin ka.
A ba zai yi ba. Can a sigari. A haka?
Eh to mu je.
Zo mu tafi. Zo mu tafi. Kai ka san me nake so da kai?
A to dai ba gashi na rako ka ba.
Saurara. Ba na son harkar buɗewa.
Wannan DP ɗin.
Yau kuwa. In ta zo kamar ka kwantar da hankalinka in mun ji wannan za mu yi magana. Ka gane?
A'a kamun ta zo ka gane wani gurbi ne toshe shi zan yi suna damuna da maganganu wallahi.
Za ka iya gogewa.
Ok ba matsala.
Ne ba na son da Allah ka To ba
Ka mata waya daidai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Amma ta gama.
Sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma da kasuwa.
Lafiya ƙalau.
Ai na da ta ma baki a cikin gidan da na kira ki na ji baki ɗan.
Ai ka san ba na fita, ina gida kawai na shiga ɗakin umma na ne ta ɗan sa ni wasu ayyuka.
Wannan na san baki san shi ba ko?
Ban san shi ba.
Abokina ne kuma amini. Abokin faɗa na abokin shiri ne. Ke na ce bari in kawo miki shi ku gaisa.
Ayya to ina wuni?
Allah ya yi halitta bayar Allah ya gida.
Lafiya ƙalau.
Kin kamar da ni wallahi gaba ɗaya abokina. Abokina.
Tambaya ina jin ka.
Wai gaske ne ko kuwa mafarki nake ne?
To kowane ka canka. Amma dai ni dai na san a zahiri kake magana.
Kin ki riƙe ya gida?
Lafiya ƙalau.
Amma ya kamata ki ringa wa Allah godiya kuma ki ringa yawan lafulfulu saboda surar da Allah ya baki da kyan da kike da shi.
Kai kuma haka abokinka yake da zolaya haka?
To gashi. Sai fa kin yi
Ai idan na ce kina da kyau na kushe ki. Ga ki da fara'a.
Har ka bani dariya.
Abokina.
To kai ni yanzu ba wannan ba, kawai fa ni na kawo ku ne ku gaisa ba ku tafi.
A'a, to kuma da ka lallaɓa ni na baro can Shine dan na zo wajen ta za mu ɗan hira.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni fa wakilin ka ne. Banda aminantaka ya sa ka kani wajen wannan. Fal! Bar Allah, kin yi kyau wallahi. A to ai gaskiya na faɗa.
Haka yake.
An baki da kyau ba zan ɓoye ba.
Kaɗan ma baki.
Ai in Allah ya nuna ma kawai ka nuna naka.
Wannan lamarin sa azumi sai kin mai afuwa.
Okay.
A'a, wata magana ce.
Okay, haka kace?
Ba faɗa.
Haka kace? To mu zuba ni da kai.
Ni ba wani abu na ce ba.
To me kace?
Na kawo ka ne idan ka ga matar da zan aura ka ganta kawai ku gaisa. Na kawo Na kawo ka sai zuba kake kamar ruwan sama.
Yi mana. Wannan kalar baƙaƙe ce, kai fari. Ya kamata to dai kar dai in cika ki da surutu ba Allah.
Ko so yake ya ƙwace maka ni.
A kai ba wasa yake shi ya isa.
Ai ba ai haka ne. Ai amana ɗaya ce.
Ni ma ai zolayar shi nake yi kamar yadda ya zolaye.
Dan ba ni waje za mu yi magana.
Ko baka bari ta ga yanzu sunanta ba kawai sai ka sallame ni ka lallaba nan baro ina bala'i ka same ni a gida ka ce rago kuma ka ce wani wayar Allah zan ki ban Allah ki gaya musu ki in ba za ki dawo.
Sunana Aisha.
Kai, babban suna ne.
Ka ji sunan yanzu?
Na ji. Haka ka ce? Ni kake waƙa?
Kowa yake yi.
Ni ɗin?
Iska ne a dan Allah.
Ni ɗin? Ni kake kora ke?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na sani ba ko ka ba. Rayuwa ce.
To alhamdulillah. Mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Saboda haka ke Zainab, ga Amina, ga yarki ce, sai ki mata biyayya daidai gwargwadon iyawa, kuma sannan amma duk abin da ta saki sai ki ƙoƙarin yi, mutuƙar abin nan bai saba shari'a ba. Saboda haka da Allah ku zauna lafiya tamkar da ba can tare kuke.
Tana gurin ka ɗaga wancan can gurin. Gashi nan wallahi, gashi nan. Ya shiga nan. Ka ɗaga wancan tabarmar. Wallahi ya yi can, ya yi nan gurin sai ya ƙarƙashin kayan nan yana nan gurin. Ne ya kusa ka wallahi yana ƙarƙashin kayan nan. Wallahi yana nan gurin, yana nan gurin.
Kin ga duk na yi bincika wajen ba inda ban duba ba, ni ban ga komai ba. Kuma ga shi har Azima ta kawo kai. Saboda haka abin da za a yi, ki bari ko gobe sai mu kirawo mai gadi da direba sai su fita da kai.
Tab! Wallahi ba isa. Wallahi tallahi ba isa ba. Kai, bari in gaya maka, ni babu wani maciji da na gani. Ina sane. Ai babu wata ƴar iska da zaka kawo cikin gidan nan ka ce zaka shiga ɗakin ta ka kwana, wallahi babu ita. Babu ita. Ba zai yi ba, babu wani maciji da na gani. Ina sane. Dan haka babu wanda ya isa ya bacci a gidan nan. Wallahi. Na gaya maka.
Matar tawa ta sunna ki dinga ce mata yar iska.
Haka.
Wannan wani kalan kishi ne haka? Wani irin abu ne haka? Me yasa kike haka ne? Ke ba ki a ƙaunar rahama Ubangiji ne? Mijinki ne ni ba.
Da zaka je ka kwana.
Iska. Ba yanzu nan ne muke magana cikin ɗaki ba ne akan wannan maganar iskan. Ke ba kya jin magana?
Kai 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 kai. Kamar ni akan wannan ƴan iskar?
An mariki. Ke wace irin yarinya ce? Ke? Ke? Ba kya jin magana ne?
Wallahi Allah ya kusa maka ita ba.
Bari mana.
Wallahi.
Kuma ta a'a. Me wai me ne ne?
Wallahi.
Ke? Ba kya jin magana ne?
Ana jiya ko? Wallahi ka sace ni. Kawai da na ga na kai sati ɗaya na ɗan yi tafiya nan kwana 2 ban ganki ba, sai na ji bana jin daɗi. Amma wai waya ma jikin kira da ba. Bestie? Ya dai na ga kin shiga damuwa. Me yake faruwa?
Dole na shiga damuwa. Yayata ce ta zuba fetur a cikin gidanta dukka da ita da kishiyarta suka ƙone.
To yanzu dai kin ga duk na yi bincika wajen ba inda ban duba ba, ni ban ga komai ba. Kuma ga shi har asuba ta kawo kai. Saboda haka abin da za a yi, ki bari ko gobe sai mu kirawo mai gadi da direba sai su fitar kayan.
Tab! Wallahi ba isa. Wallahi tallahi ba isa ba. Kai, bari in gaya maka, ni babu wani maciji da na gani. Ina sane. Ai babu wata ƴar iska da zaka kawo cikin gidan nan ka ce zaka shiga ɗakin ta ka kwana, wallahi babu ita. Babu ita. Ba zai yi ba, babu wani maciji da na gani. Ina sane. Dan haka babu wanda ya isa ya bacci a gidan nan. Wallahi. Na gaya maka.
Matar tawa ta sunna ki dinga ce mata yar iska.
Haka.
Wannan wani kalan kishi ne haka? Wani irin abu ne haka? Me yasa kike haka ne?
Wata shagiya da zaka je ka kwana.
Iska. Ba yanzu nan ne muke magana cikin ɗaki ba ne akan wannan maganar iskan. Ke ba kya jin magana?
Kai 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 kai. Kamar ni akan wannan ƴan iskar?
An mariki. Ke wace irin yarinya ce? Ke? Ke?
Wallahi Allah ya kusa maka ita ba.
Bari mana.
Wallahi.
Kuma ta a'a. Me wai me ne?
Wallahi.
Subhanallah, la ilaha illallah. To yanzu ta yi wannan ɗanyen aikin, me za ta ce, me za ta je ta ce da Ubangiji? Gaskiya dai kishi na ku na mata, to wani sa'ilin yana barin ma gaba ɗaya yana komawa hau. To me yayi zafi haka? Me ya haɗa yanzu ga ta kashe kanta, ta kashe kishiyarta? Me yayi zafi haka?
Ita salon nata kishin daban yake.
Laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Kamar rikito, kamar rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari. A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Barota.
Ko ina kake kai rubutu oho. Kai ban ka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Yanzu na da su dai an kai sati ɗaya yanzu.